What's up, curious guys? Kamar yadda na faɗa a bidiyo na na baya, kashi 1 bisa ukun rayuwanka kana gama shi ne a barci. Ma'ana idan za ka yi shekara 60, to ka san cewa shekara 20 a cikin rayuwanka ka shafe shi ne kawai kana barci. To amma shi menene wannan barcin? Shi dai barci masana kimiyya sun kira shi da suna state of unconsciousness ko kuma paralysis. Ma'ana lokacin da baka iya yin komai ko kuma lokacin da baka san me yake faruwa a zahirance ba. Sannan wannan abun yana faruwa a cikin jikinka ne saboda ya sa ka huta. Kamar yadda wani ayan kuma yake cewa wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Abun da dai baya hutu shine zuciya, wanda na yi bayani a bidiyon na baya. Abun da yake kula da wannan barcin ana kiran shi da suna circadian rhythm. Sannan kuma akwai wani abu a goshinka kamar dai sensor wanda shi yake respond to light, wato haske. Ma'ana idan aka samu duhu za ga jikinka ya ba da shirin yin barci. Kamar ta yanda idan ka rufe wayarka za ga shi ma ya ɗauke. Wanda hakan ne yake saka jikinka ya fara producing na wani sinadarin hormone mai suna melatonin. Sannan kuma ya fara kashe ɓangarorin jikinka a hankali. Ma'ana dai kana shutting down kamar yanda ka san computer. To masana kimiyya sun ce barci ya rabu kashi huɗu ne. Akwai stage 1, stage 2, stage 3 da kuma stage 4. Stage 1 da 2 shine lokacin da ka yi wani barci amma ba mai nauyi ba. Za ka iya ɗan jin abun da ake faɗa amma lokacin kana dab da gangarawa. Saboda a wannan lokacin ne kake sajewa zuwa asalin barci ɗin. Sannan a wannan lokacin ne bugun zuciyanka da kuma numfashinka suke fara sauka ƙasa. A wannan lokacin ko yanayin jikinka, wato temperature, yana sauka, sannan kuma duk wasu muscles, ma'ana ɓargo na jikinka, suna fara kwantawa. Sai kuma stage 3 da ake iya kiran shi da suna delta sleep, saboda a wancan lokacin ana samun delta waves a brain naka ko da kana cikin barci din ma. Amma a wannan lokacin fa ka dai ka tafi Burkina Faso saboda baka san me ake yi ba. Kuma a wancan lokacin ne jikinmu yake sake growth hormone, ma'ana dai a wancan lokacin shine metabolic rate naka yake increasing, ma'ana ne lokacin da jikinka yake iya narkar da abinci saboda yi girman da sassan jikin ka irin su gashi, farce, ko kuma ka ga mace, wato in tana da ciki, yaron yana girma, duka a wancan lokacin ne. Sannan kuma ko ka ji wani rauni ma, a wancan lokacin ne wancan raunin yake fara warkewa. Sannan sai na ƙarshe, wato stage 4, wanda a wancan lokacin ne kake fara yin mafarki. A wancan lokacin kuma jikinka yana samar da wani sinadari da zai yi paralyzing naka, ma'ana zai kashe ma jiki, saboda dai kada ka yi reacting, ma'ana kada ka yi abun da kake gani a cikin mafarkin can. Ma'ana ko abun tsoro ne ko firgita ko wani abu, jikinka sai kasance a mace ne. Saboda da a ce jikinka ba a mace ba ne ake a wancan lokacin, za ka iya nausan wani wanda yake gefen ka ko ka mari kanka ko ka mari wani wanda yake gefen ka da dai sauransu. A wancan lokacin kuma kwakwalwanka a tashe yake saboda ya san duk abun da yake faruwa. Haka ne ma yake sa ka iya tuna abun da ka gani a mafarkin. Sannan kuma idonka duk da cewa a rufe yake, za ga wani lokacin yana mummotsawa, amma dai ba barci kake yi ba. Sai dai fa duka wannan yana faruwa ne saboda ƙara maka lafiya da kuma hutar da jikinka da kwakwalwanka ma shi karan kanshi. Amma kuma saboda zuwan technology irin su game, waya, fina-finai da sauransu, ya sa an yi bincike sannan kuma an tabbatar da cewa lokutan barci na bil'adama ya ragu saboda wayannan abubuwa. Wasu ma suna iya yin barcin ƙasa da awa 7 a rana ɗaya. Wannan fa bai da kyau wa lafiyar jikinka. Saboda haka idan kana son lafiyar jikinka, inganci da kuma jimawa a raye, to kawai ka rufe idonka. Amma matsalar a nan shine za ka kalli Muftaha yanzu ta yi yana kallo na a cikin dare ne ma. To dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.